Taron muhimman masu ruwa da tsakin da ya gudana a nan Gusau wani ɓangare ne na gangamin wayar da kan jama'a a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan da yanzu haka hukumar kula da wayar da kan jama'a ta ƙasa, wato NOA, ke kan gudanarwa kan wasu batutuwa guda biyar waɗanda ke da muhimmanci ga rayuwar al'umma, haɗin kai da kuma ci gaban ƙasa. Mahalarta taron sun ƙunshi dangoga daban-daban na al'umma da suka haɗa da sarakuna, shugabannin addini, ƙungiyoyin mata da na matasa, 'yan makaranta, jami'an tsaro, 'yan jarida, mutane masu buƙatu na musamman da dai sauransu. Babban daraktan hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa, Malam Lara Isa Onilu, wanda daraktan hukumar mai kula da adana bayanai, fassara da wallafa, John Bala Asate, ya wakilta, ya bayyana ƙalubalen da ke fuskantar Najeriya a matsayin abin da ke buƙatar aiki tuƙuru da kuma haɗin kan 'yan ƙasa don shawo kansa. Waɗannan muhimman batutuwa dai sun haɗa da ranar yaƙi da cutar sida ta duniya da wayar da kan jama'a kan sha'anin tsaro, yaƙi da ɗabi'ar yunƙurin samun arziki dare ɗaya. Sauran su ne ranar kare haƙƙin bil'adama ta duniya da kuma batun ƙudurin dokar gyaran haraji ta ƙasa. Mr. Asate ya yi tsokaci game da ƙoƙarin da gwamnatin tarayya yanzu haka ke yi a dukkan waɗannan ɓangarora guda biyar da kuma abin da ya kamata su 'yan ƙasa su yi. Dangane da sha'anin tsaro kuwa, wakilin babban daraktan hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa ya tunatar da mahalarta taron cewar haƙƙi ne da ya rataya a wuyan kowa da kowa. Yana mai bayyana cewa gwamnati ta baiwa wannan muhimmin ɓangare kulawar gaske. Game da batun ƙudurin dokar gyaran dokar haraji da yanzu haka take haifar da cece-kuce a ƙasar nan kuwa, Mr. Asate ya yi dogon tsokaci kan muhimmancin wannan garan bawul tare da jaddada aniyar gwamnatin tarayya na jin ra'ayoyin ɗaukacin masu ruwa da tsaki kafin cimma matsaya ta ƙarshe kan wannan batu. Daraktan hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa mai kula da jihar Zamfara, Aminu Ibrahim, ya nanata ƙudurin hukumar na ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwa da muhimman masu ruwa da tsaki, musamman ma sarakuna, shugabannin addini da kafafen yaɗa labarai, don samun nasarar ƙoƙarin da gwamnati ke yi na magance waɗannan batutuwa guda biyar da manufar ciyar da ƙasa gaba. Mahalarta daban-daban dai ne, ciki har da babban uban ƙasar Gusau, Alhaji Bashir Kabir Muhammad Ɗan Baba, suka gabatar da saƙonnin fatan alkhairi a wajen taron.
Abin da muke iya gyarawa ba tare da shugabanni ba, muna fata insha Allah mu yi ƙoƙari mu ga iyakar mu, wanda ko kun kira ko ba ku kira ba, duk wanda ke addini, addini bai yarda ya waɗannan abubuwan ba waɗanda ƙasa ta tabbata su yi.
Ana dai sa ran mahalarta taron su isar da saƙonnin da aka isar a wajen taron zuwa ga al'ummominsu daban-daban. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.